Da samu gani. Hatta yuqatal akhir ummati Dajjal. Jihadi, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, za a ci gaba da shi a ƙarƙashin tutar shugaban musulmi har ya kasance jihadi na ƙarshe ran da za a kashe Dujjal. La yuqtiluhu jawru ja'ir. Annabi ya ce zaluncin azzalimi bai isa ya rusar da jihadi ba, bai isa ya rusar da tutar jihadi ba. Wala adlul adil, kuma adalcin adili bai isa ya rusar da mi tutar jihadi. Jihadi kullum za a ci gaba da shi don a kare dokokin musulunci. Wal imani bil aqdar, kuma haka na daga cikin aqidar Ahlus sunna, imani da kaddara. Kaddara kuma tana da matakai nawa? Matakai huɗu ko shida? Matakai huɗu ko? Mun sha bayani akai, ba sai an yi bayani ɗazu an yi bayani akan su a can a daura, idan ba sai an yi bayani akan su ba. Wa min sunna tawalli ashab rasulullah sallallahu, na daga cikin tushen aqidar mu dan uwa musulmi, koyi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wa mahabbatihim. Dole mu kaunace su ƙauna ta zuciya, mu rinka difa'i akan su dan uwa musulmi. Na'am, wa zikru mahasinihim, mu rinka yada farlan sahabbai yan uwa musulmi a cikin al'umma. Wa tarahhumu alaihim, an gane, mu rinka tausayin sahabbai. Wal istighfaru lahum, mu yawaita musu istighfari. Wal kaffu an zikri masawi'ihim, an gane, kadda mu kuskura mu ambace abin da ya wakana tsakanin sahabbai nami abin da aka ruwaito na cewa sahabbai sun yi kaza, sun yi kaza, dan galibin ruwaya akan sahabbai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A ce sahabbai sun yi kaza, wa'annan sun gudu wannan yaƙin, wannan sun yi, to galibin ruwaya ɗan uwa musulmi ba gaskiya a ciki. Wa ma shajara bainahum, da sabanin da ya gudana tsakanin sahabbai, to Annabi ya muna wasiya na cewa kadda mu kusa a cikin wa'annan lamara. Idza zukira ashabi fa amsiku. Idan dan Shi'a ya zo ce, "Kai, zo mu tattauna sahabbai udul ko ba udul," ka ce a'a, an gane, kadda ka ja da shi ma. Dan me? Saboda wasiyya ta manzon Allah, idza zukira ashabi fa amsiku. Wa i'tiqadu fadlihim, an gane, na daga cikin aqidar Ahlus sunna, dole dan uwa mu tabbatar da cewa sahabbai dukkan su nagartattu ne mal. Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, aljanna. Gaba ki dai sahabbai Allah masa alƙawari zai shigar da su aljanna. To me naka kai? Ha, Allah kiyaye. Wa ma'rifatu sabiqatihim, an gane, musammi musan matsayin sahabbai mala. Sahabbai suna da babban matsayi har ga Allah. Qala Allah ta'ala, kuma Allah ya ce gami da mi waɗanda suka biyo bayan sahabbai da kyakkyawar manufa, Allah ya ce ga siffarsu, gami ga siffarsu, waɗanda suka zo bayan sahabbai, wanda suka bi bayansu da kyakkyawar manufa. In dai kai mutumin ƙwarai ne, Allah ce ga siffarka. Allah ce wallazina ja'u min ba'di, min ba'di man? Sahaba. Yaquluna, me fadar su akan sahabbai? Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Alan ka yawaita wannan al'amarinka, Allah zai shigar da kai cikin nagari, zai shigar da kai a cikin tawagar sahabbai. Ka yawaita wannan lafazin, rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka gafarta ma ƴan uwanmu wanda suka gabace mu ta fuskar imani. Mana su waye? Sahabbai su na farko. To dan uwa musulmi, harshen ka yawaita addu'a ga sahabbai, musamman irin wannan addu'a tsakiyar dare idan ka zabura ka tashi, rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Martaba ta farko ɓangaren imani su waye? Sahabbai. Duk wanda ya ji gilli akan sahabbai, Imam Malik ta arne ne, ba musulmi ba ne. Dan mi? Dan saboda Allah ya yi su ne dan ya fusatar da arna. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u tarahum yatimi ruk'an sujadan yabtaghuna min fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar as-sujud zalika. Allah ce masaluhum fi at-taura. Wannan idan ka je ta ka koma Injila, Allah ce wa fil injil, malam ya ce wa masaluhum fil injil ka zar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi.
Yu'jibu azzurra. Allah ya ce sahabbai mun tsara su ne dan akan wannan kirar, li yaghiza bihum al-kuffar, dan mu fusatar da arna. Duk wanda ya ji wani kyashi ko gille akan sahabbai, arne ne, ba musulmi ba ne. Wallahi sallar ka bata amfane ka ba. Dan duk wanda ya bata mana sahabbai, gurinsa dan ya rusar da addinin manzon Allah ne. Su suka ɗauko mana addini, ko ba haka ba? Idan aka lalata su, aka bata su, to addini ya rushe ma. Da haka dole mu kare martabar sahabbai ko da za mu rasa rayukan mu, yan uwa musulmi. Wannan shine tsantsar imani, wannan kuma shine aqida ta gari, dan uwa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, Allah ya ce Muhammadar Rasulullah. Mun gama karanta aya na, na'am. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: la tasubbu ashabi. Manzon Allah ya ce a hirɗinku kadda ku zagi sahabbaina, fa inna ahadakum, ɗayanku da zai ciyar da mislu Uhudin zahaban, da zai ciyar da gwargwadon dutsen Uhudu na zinariya, ma balaga mudda ahadihim, da ba zai kai daidai da muddi wanda sahabbai zai fitar na haƙi mala yayi sadakarsa. Kai da za ka kashe wannan dukiyar ba za ka kai muddinsa ba. Wala nasi, annabi ce ko rabin muddin ba za ka yi ba. Ka san rabin muddin tafin hannu guda ɗaya, tafin hannu wanda sahabbai zai ɗau na dawa ya sadaka malam, kai da za ka ɗau daidai da cikon garin Difa na zinariya ka ba da shi fi sabilillah, ba za ka yi tafin hannun nan ba malam. Na gaba sun yi gaba, sun yi gaba, ɗan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Wa min as-sunna at-taraddi an azwaj Rasulullah sallam. Na daga cikin aqida ta gari, an gane, idan aka ce min as-sunna, da haka Imam Ahmad da zai rubuta aqidarsa ya ce sharh as-sunna. Me yake nufi? Aqida. Wasu kuma sai su ce fiqh. Abu Hanifa da zai allafa aqida ta salaf sai ya ce fiqhul akbar. Kenan akwai asghar wanda yake da alaka da sallah da azumi da sauransu, wancan kuma akbar ne. To nan malam ya ce wa minas sunna, na ana min al-aqida, na daga cikin aqidar Ahlus sunna at-taraddi an azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, yarda da matsayin da matan manzon Allah suke da shi a gun Allah, dan su ummahatul mu'minina al-mutahharat, tsarkakakku, al-mubarra'at min kulli su, wanda Allah ya tsarkake su daga dukkanin wata mummunan siffa. Afdaluhunna Khadija, fiyayyen su ita ce Khadija bintu Khuwailid, wa Aisha Siddiqa bintu Siddiq, da Aisha. Na biyun shine Aisha allati barra'aha Allah, wanda Allah ya tsarkake ta game da mi zargin da aka danganta zuwa gare ta. Babanta sai da yi mamaki, ce bai yi tsammanin Aisha take da wannan matsayin abun Allah ba. Aya daga saman bakwai za su sabka malam dan ta tsarkake Aisha malam. Ce bai taɓa yin tsammanin Aisha tana da wannan matsayin abun Allah ba. Zaujin nabiyyi fi dunya wal akhirah, kuma matayensa ne a nan gidan duniya, a can lahira. Annabi da ya saki Hafsa, manzan wahayi daga Allah ya ce kamar sheta matarka ce har a gidan aljanna. Kai yanzu matarka ta duniya wace maka a can gidan aljanna matarka ce? Eh, baka da tabbas. Kuma duk ɗaya daga cikin mu mata biyu gare shi a aljanna. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam matayensa na duniya duk matayensa na can. Mata nawa gare? 11. 11 duk matayensa ne. An gane? To kai idan ka aure huduwa a nan gidan duniya, ya za a kiyama? Da mun biyu ne kawai gare ka. To hudun ba nawaye, musamman idan sun riga ka gidan gaskiya. Idan ka bar su tayi wani ya aure su malam, idan wani ya aure su kuma ba zancen ka malam. Idan sun riga ka matanka ne, kuma duk mutum mata biyu kawai gare, sai dai sauran kuyangu. To ya za ka fassara wannan lamari? Na yanzu na biyu ku bashi biyu a can, na biyu ku bashi bambancin khalifa da kuma mulki. Nan kuma gami ha?
Wanda kuka ce wanda mutum ya samu ya shiga aljanna. Idan gidan nashi wani zai shiga gidan nashi na wuta.
Na wuta? Lala, wannan wuta na, wal iyaz billah. Mu muna magana ka shiga aljanna. Na'am. Tayyib. Ma ce faman qazafaha bima barra'aha Allah bihi minhu, duk wanda ya jefi Aisha matar manzon Allah, an gane, gami da abin da Allah ya tsarkake ta da shi, faqad kafara billahi azza, wannan ya kafirce ma Allah. Dan haka 'yan Shi'a, wannan dalili ya kafirtar da ku. Su suke tuhumar Aisha da wannan abun, kuma suke cewa ita ce sanu wanda Allah ya ce a yanka a suratul Baqara. Dan haka 'yan Shi'a duk sun kafirta. Ina za ka je da su tarkace malam?
Wa Muawiya khalul mu'minin, Muawiya kuma khalul mu'min, khal kanan ma'aifiyarka ko ya ma'aifiyarka, shi ake ce masa khal. To ta ina Muawiya zamanto khalin mu'minai? Kai ma yanzu Muawiya khalin kai, dukkan mu khalin mu ne Muawiya. Yanda mata manzon Allah iyayenmu ne, to Muawiya khalin mu ne. Ta ina ya zama khal? Akwai yayarsa, matar manzon Allah. An gane, ta nan ya zamanto mi khal, Ummu Habiba ba, wanda ake kiranta da Ramla. Wa katibu wahyillah, kuma shine wanda yake rubuta wahayi. An gane, Allah kuma ba zai yarda ma da mutumin da ba na kware ba ya rubuta wahayi. Shi yake rubuta wahayi Muawiya. Wa ahadu khulafa al-muslimin, kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin musulmi radiyallahu anhu. Ya aka yi zama khalifa? Da wani dalili? A ina ya zama khalifa? Na'am. Tayyib. Annabi ce khilafa mutum huɗu ne. Ya aka yi aka shigar da Muawiya? Yalla, ku bata mana lokaci. Allah, shabab, ku ji tsoron Allah, ku rinka karanta tarihin musulunci malam. Shabab, ku dai komai an tambaye ku malam, usulul iman da usulul sunna da wani duk sai ku huɗu ido kuru kuru kuna kallon malaman ku. Wallahi malam, fitintunun nan in suka gangaro malam, na wani Shi'a, wani Mu'tazila, wani tarkacen nan, ya za ku ya ku kare sunna malam da surutu? A kare sunna da surutu, dole sai an yi karatu malam. An ba kana ji kana gani gaban mutane za a yi sama da kai, a kayar da kai da dalili kuma a cikin littattafan kuma, don kun bar karatu a baya. Allah sa mu gane. Umar, Ali, bakin Ali ya ƙare shekara 30, shekara 30 a khalifanci ya ƙare. Muawiya, Umar shi naɗa shi ba a garin Madina ba, a garin Sham. A garin Sham da ya naɗa shi khalifanci a wancan yankin, ɗan uwa musulmi, kadda ka so ka ji yabon da mutane suke ma Muawiya dan yanda ya tafiyar da ƙasan malam, ba a samu matsala ba daidai da ƙwar zarra ba. Allah samu gane. Wa min as-sunna as-samu wa ta'a li a'immatil muslimin. Na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a mu saurara, mu yi kuma mi da'a ga shugabanni na ƙasa, ma damar ba su umarce mu da saƙon Allah ba. In suka umarce mu da saƙon Allah, dole ne mu yi watsi da lamarinsu ba tare da mun musu tawaye ba. An gane? Amma ba za mu karɓi lamarinsu ba, kuma ba za mu musu tawaye ba. Wannan zai aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Barruhum wa fajiruhum, nagari kuma da mi da fajirinsu, duk ɗaya ne malam, in dai musulmi ne. In arne ne, to wannan ba shugaban mu ba ne malam. An gane? Idan arne da ƙarfi da yaji ya zamanto shugaban musulmi, to wannan ba shugaban ka ba ne. Dan walan yaj'al Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila, ba shugaban ka ba ne. Fa innahu la ta'ata li ahad fi ma'siyati Allah. Wa man waliya al khilafa, duk wanda ya riki ragamar khalifanci, wajtama alaihi nas, mutane suka bashi haɗin kai, wa radau bihi, sun yarda da shi, aw ghalabahum bi sayfihi, ko ya samu galaba a kansu da takobinsa, ya hau akan karagar mulki, sara khalifa, hatta sara khalifa, har ya zamanto shine khalifa, khalifar mu'minai, wa summiya amirul mu'minin, aka nada mishi wannan sunan, wajabat ta'atuhu, dole ne mutum ya da'a zuwa gare shi. Idan ya kiya, ya zamanto ba khawariji. Wa harumat mukhalif, haramun ne mutum ya saba masa cikin umarnin da ba su ci karo da addini ba. Wal khuruju alai, haramun ne ayi hoto na hoto da shi. Wa shaqqu asal muslimin, haka din raba kan musulmi ne. Wa min sunna, na daga cikin aqidar Ahlus sunna, hijranu ahlul biɗa, ma'ana mu kaurace ma yan biɗa masu sarrai a cikin lamarin su. Duk mai sarrai dan biɗa ne, ko da yayi da'awar sunna, dan biɗa ne. Yace kuma mi wa mubayanatihim, mu nisanci yan biɗa dan kasu fesa mana guban da suke mi ɗauke da ita. Dan a cikin zama da su malam zaka shaƙi mi guban da suke fama da ita, sai gani kai ma mi kai sako-sako cikin lamarin sunna malam, dan abin ya taɓa zuciyarka. Da haka ana son ka ƙaurace musu, ka rinka alaka da mutanen ƙwarai. Allah sa mu gane. Wa tarkil jidal wal khusumat fi din, kuma a bar jayayya a cikin lamarin addini. In mutum bai san inda aka dosa ya zo gun kamalan, ka bayyana mai gaskiya. Amma dan wa musulmi, mutum ka san da ce dan biɗa ne, yana kare ni ƙaryar sama da wai ka ce mu yi muƙabala, lokaci ya ma yawa.
Kai da kanka ma baka san kimar lokacin ka ma. Me za ka da shi malam? Allah ya yi lazina amanu la yadurrukum man dalla alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla. Irin wannan ba a yin husuma da shi, ba daga cikin manhajin Ahlus sunna irin waɗannan 'yan bid'a a rinka jayayya da su malam. Wannan zai iya cire ka daga cikin manhajin Ahlus sunna. Yanda kake ga diya cikin Ahlus sunna sun shagaltu da yin muƙabala. Yin muƙabala galibi baya haifar da ɗa mai ido, galibi zai sa maka girman kai da jijji da kai. Su Shafi'i in suka zo muƙabala malam, wallahi sai ya arwala ya raka'a biyu ce, ya Allah ka bayyana gaskiya akan harshen wani wanda za mu kara da shi. Malaman mu ne haka suke? La hawla wala quwwata. Malam ya ce wa tarkin nazar fi kutub al mubtadi'a, kuma ka bar bincike a cikin littafan yan bid'a, dan tanan shubha za ta samu daman mi ta makale a cikin kwakwalwarka. Ɗan kaka karanta littafin yan bid'a malam, sai in ka kai wata marhala wanda kana iya kare kanka ta ilimi, an gane? Amma ka bar karatu a cikin littafan yan bid'a, dan wata shubha yanzu za ta ɗauke ka ta yi gaba da kai. Wal isgha ila kalamihim, ka bar karkata kunnanka zuwa ga mai maganganun yan bid'a, dan guba ce malam, guba ce mai zaman kanta. Malam ya ce wa kullu muhdathatin fid din bid'a, duk wani sabon abin da bai da tushe addinin mu sunansa bid'a. Wa kullu muttasiman bi ghairi al-islam mubtadi', duk wanda bai siffantu ba, an gane, bai ɗora kansa a bisa tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi, to dan bid'a ne. Kan rafida, kamar 'yan shi'a, wal jahmiyya, wanda suka kore siffofin Allah, wal khawarij, da khawarija, wal qadariyya, da wanda suke inkarin mai kaddara. Kun san qadariyya ba? Masu inkarin kaddara suka ce idan mutum ya yi imani babu ganin damar Allah, zaɓinsa ne. Suka ce wanda ya kafirce ma Allah zaɓinsa ne, babu ganin damar Allah. Wannan maganan da kansa kafirci, dan sun kore ƙudurar Allah subhanahu wataala, inkarinta kuma bakin kafirci ne ma. An gane ko ba gane ba? Kai fa wanda bai gane ya tambaya a fayyace mashi lamarin. Alhamdulillah, tunda da kuka ce kun gane. Wal murji'a, murji'a kuma suka ce idan ka gaskata Allah a zuciyarka ba sai ka yi sallah ba, ka sha giya, da kai da Abubakar da imanin ku ɗaya ne malam. La haula wala. Suka ce yanda arne idan yayi sallah ya ibada ba za ta karɓu ba, haka wanda ya gaskata Allah saƙo ba zai cutar da shi ba. Kuma wallahi suka bayyana suna da hujjoji malam masu ɗimbin yawa, dan shubha ta fi kama kwakwalwar mutum akan gaskiya, ko ba haka ba? Su ne murji'a, da wanda suke ce ai imani a zuciya yake, duk murji'a ne malam. In imani a zuciya, ka bar sallah, a zuciya take sallah? To ka daina sallah. Masu ce imani a zuciya su daina sallah. Annabi da tashi ba ya ce inna Allaha la yanzur ila suwarikum, a ƙarshe ce mai yanzur ila qulubikum a'malikum. Allah yana diba zukata da aiki, dan ayyukanka na zahiri su suke fassara baɗinin kamar. Addinin mu ya alakanta mai zahirin mutum da baɗinin sa malam. Amma ka zo ka ce wai shi imani a zuciya ki, to ka bar sallah, tunda ba a zuciya take malam. Allah sa mu gane. Wal mu'tazila, da mu'tazilawa wanda suka ce duk mai aikata babban laifi ya fita daga musulunci bai shiga kafirci ba, kuma in ya mutu dan wuta ne. La haula wala quwwata. Wal karramiyya, karramiyya su ne wanda suke kamanta Allah da mutum. Suka ce ai Allah ya ce yana da ji yana da gani, to shi ma gangan jiki ne, haka din kuma kafirci. Allah sa mu gane. Wal kullabiyya, akwai kuma wani tarkace sunan su mai kullabiyya, galibin asha'ira kullabiyya kuma sun kore siffofin Allah baki ɗaya. Idan aka ce Allah yana sauka sama ta duniya, aqidar Ahlus sunna dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffar sauka wanda ta dace da wa? Da Allah. Su suka ce a'a, rahamarsa take sauka. To dan Allah in ba hauka ba, rahama take cewa man yad'uni, man yas'aluni, la hawla wala quwwata illa wa nazairihim, da makamancin su. Malam ya ce fa hazihi firaq dalal, wannan tawaga ce dukkan su wanda sun kauce ma gaskiya. Wa tawa'ifil biɗa, dukkan su yan biɗa ne, a'azana Allah minha, Allah ya kare mu daga sharrin su. Wa amma bin nisba, malamin kusa gama lokacin da lokacin Allah ta yau za mu gama shi insha Allah. Yace wa amma bin nisba, saura kaɗan. Wa amma bin nisba ila Imam Malam ya ce amma mutum ya danganta kansa zuwa ga mazhaba, ya ce shi ba maliki ne, ma'ana yana ba da fatawa akan mazhabar malikiyya. Malam ya ce in dai cikin rassan addini ne, misalin kamar wani abin da ke da alaka da sallah, babu illa. Yanzu Allah ya ce matan da aka sake ta za ta yi ƙuri'i nawa? Hudu ko biyar? Ha? Yanzu wani zai ce maka biyar, malam, dan sun ba a karanta Qur'ani, Allah samu gani. Salasa quru ko baka ba? To me qar? Qar yana ɗaukan me? Tuhur, tsarki, yana ɗaukan mi? Jinin haila. To akwai mazhaban da suka je akan cewa su alqaru a gurin su jini ne, ba tsarki ba ne. To in ka tafi akan wannan mazhabar, idan mutum ya sake matarsa, idan ta yi jini na farko, na biyu, na uku, ba matarsa ba ce. Akwai malaman da sun ta akan cewa alqar'u ɗin nan tuhur ne, kuma duk akwai dalilai. Wata mazhaba ta akan tuhur ne, in tuhur ne, jini na uku har yanzu matarsa ce, yana da incin ya maida ta sai ta gama mi tsarki na uku. In ta gama tsarki, ta fita a ƙarƙashin ka. Kaga irin wannan sabanin babu illa, kuma saɓani a cikin rassan addini akwai maka ire-iren su da yawa a cikin addini. Babu illa mutum ya danganta kansa zuwa ga wannan mazhabar, ya ce a ƙarƙashin min ha shika-shikan limamin nan Imam Malik zan rinka ciro fikihu na wanda nake ba da fatawa a kansa, wannan babu illa. Amma ɓangaren aƙida, malam ɗan ba zai yi ba, dan abu ɗaya ne malam, salaf dukkan sun dunkule a wannan guda. Amma cikin furu'u shari'a babu illa in abu akwai dalili fa, amma babu dalili a bar son rai cikin lamarin addini. Ka tawa'if al-arba, kamar mazhaban nan guda huɗu, falaysa bi mazmum, wannan ba abun zargi ba ne. Kace ni na tafi akan wannan dan dalili na kaza da kaza, wancan ma ya ce na tafi akan wannan dalili, wannan bai da illa. An gane, wannan ba abu ba ne wanda za a tsaya a yi ja in ja a kansa. Fa inna al-ikhtilafi fil furu' rahma, dan saɓani a cikin irin wannan rassan rahama ce malam. Dan me? Dan yawan ilimi da yaduwar ilimi shi ke haifar da wannan. Amma in dubne mutane ba abin da suke ga ba a saɓani ma. Allah ce walaqad bawwa'na bani isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibati fama ikhtalafu hatta ja'ahum. In kaga an fara saɓani malam, ilimi ya zo. Amma in duka dubne ba a saɓani, babu saɓani. Yace wal mukhtalifuna fihi mahmuduna fi ikhtilafihim, wanda suke saɓani cikin irin wannan rassan, wa'annan abun yabo ne, ba abun zargi ba ne. An gane, musabuna fi ijtihadihim, Allah zai ba su lada game da ijtihadin da suka yi. Wa ikhtilafuhum rahma wasi'a, sabanin su rahama ce mai dimbin yawa. Ko ba haka ba? Rahama ce ko ba rahama ba ce? Bari in ba ku misali, dan da lokaci ya ce wallahi zan ba ku wani misalin da za ku gamsu da shi. Wattifaqum, amma muka sasan sama sai ku tunatar da ni kamun mu shiga sabon littafi. In ba ku misalin ikhtilafuhum rahma, rahama ce ga al'umma. Wattifaquhum hujja qati'a, idan malaman musulun suka yi ittifaqi to wannan hujja ce mai gamsarwa malam, duk wanda ya saba mata abin zai iya kafartar da kai. Nas'allah, ya ce malam, muna roƙon Allah an ya'simana min albid'a, Allah ya kare mu daga sharrin bid'a da fitinar bid'a, wa an yubqina ala al-islam was sunna, Allah ya dawamar da mu akan musulunci da sunna, wa an yaj'alana mimman yattabi'u ar-rasula, ya sanya mu cikin waɗanda suke bin manzon Allah, su kasance akan tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi a kai fil haya, a rayuwarsa ta yau da gobe. Wa yahsharuna fi zumratihi, ya tayar da mu cikin tawagarsa, suna sahabbai da tabi'ai nagari, ba'da al-mamat, bayan rasuwa, bi rahmatihi, a ƙarƙashin rahamarsa da kuma ihsaninsa. Malam ya ce amin, Allah ka karɓi wannan addu'a. Wa hadha akhir mu'taqad, wannan shine ƙarshen wannan aqida mai tarin albarka. Walhamdulillahi wahdahu wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.